Gudun sassaƙa zauren malo.
Ƙawana, ai kin yi dace, ki gode wa Allah. Ni na san aikin malamin nan kamar yankan wuƙa yake. Wallahi nan da wata.
Dalla gafara na rufe mutane baki. Ashe da ma baki da hankali? Ashe da ma ki wawuya ce?
Daga abin arziki?
Abin arziki, wannan shine abin arzikin? Mutum kina ji ya ce mana dan aljani, dan mutum din ma ya aka kare da shi, balantana dan aljani.
To yanzu dai kawo hannu.
Dalla gafara nan.
Ikon Allah. Daga abin arziki? To shikenan, kin yi asara, in ji in faɗa miki.
Hafiz, kai sauri ka gama ka ɗauko min yara a makaranta saboda lokacin tashin su yanzu yayi.
Ba Hajiya. Yanzu fa ko na je ɗauko yaran nan, wallahi kawai zama zan yi in ta jiran su. Dan na san ma ba a isa tashi ba.
To ai da su jira ka Hafiz, wanda kai ka je ka jira su. Dan ni bana son abin da zai sa yara na su sha rana. Dan ka san su kaɗai ne yanzu a cikin zuciyana.
Amma dai soyayyar da kike gwada ma yaran nan, Hajiya, ta yi yawa. Abin har yana nema ya wuce ka'ida.
Haba Hafiz, ni na san wahalar da na sha a baya kamun in samu yaran nan. Kaga yanzu na same su, ya zama dole in yi musu abin da ransu yake so.
Hajjaju, kada ki manta duk wahalar da aka sha dai da ni aka sha.
To, ƙawata Humaira, kin dai ji me na ce miki, ki rage damuwan nan da kike sawa a ranki.
To ya zan yi ƙawata? Rashin uwa kusa da ni shi yake haifar min da gagarumin matsala. Na san cewa ga ina gaban mahaifiyata duk wani abubuwan da yake faruwa ba zai faru da ni ba.
Na san da haka, amma ki ci gaba da haƙuri. Komai da kika gani a duniyar nan yana da iyaka.
Ba za ki gane ba ƙawata. Haƙuri na ya fara ƙarewa. Don haka ji nake kamar na fara mayar mata da martani.
Ko ɗaya kar ki fara. Kar ki fara tanka mata, ko kare ne ka ga yana haushi ka ƙyale shi ya tayi, shi da kanshi zai bari. Idan ku ka biye mishi za ku zama mahaukata gaba ɗaya.
To ya kike so na yi ƙawata? Da ƙuruciyata tun yanzu?
Babu abin da zai same ki. Komai kika ga ya faru da ɗan adam, Allah ne ya hukunta, ba abin da zai same ki sai alheri.
To na ji shawaran ki, ina godiya sosai.
To masha Allah. Na gode fa sosai ƙawata.
Ba damuwa.
To ki gaida gida, sai mun haɗu a Islamiyya.
Sai an jima. To shikenan.
To na gode. Ki gaida gida.
Aiki.
Barka ka dai, zan kaɗa ziya. Wannan kwalliya haka? Sai ka ce za ta tafi gidan biki ko suna?
Ai duk macen da ba ta kwalliya a gidan mijinta sai za ta fita biki ko suna, sunanta sakarya. Ni ko babban burina in ga na faranta wa mijina rai.
Alhamdulillah. Na ji daɗin wayannan kalamai naki.
Zan yi maka kwalliya in fesa turare domin in kawar da idanuwanka ga dukkan wata 'ya mace.
Kai! Allah sarki. Allah na gode maka da ya bani ke. Ai kullum kika sani annura da farin ciki wallahi idan na ganki.
Duk wani salo na ɗinki da zai fito, kafin ka gani a jikin wata 'ya mace sai ka fara gani ni ce ta farko da za ka fara gani a jikina. Ba ni da babban farin ciki illa in faranta maka rai a rayuwata.
Da a ce na haɗu ke tun farko, ai ni ko gigin ma aure ko ƙarin aure ma, ai da wallahi ba ma zan yi shi ba. Duk duniya babu wacce nake gani a cikin idona dangane da so da ƙauna irin ki.
So ni dai na ji, in kar ka haɗiye ni kamar yau ka fara gani na?
Ko da yaushe ina son ki. Nakan ji babu wani abu a duniyan nan da yake haskaka min zuciyata, nake begensa, nake ƙaunar shi kamar ki.
Ina godiya.
Rayuwa mutuwa ku sani daga Allah ne. Sauran malo. Samu da rashi ya suma daga Allah ne. Sauran malo. Wa zai baka idan ba Allah ba? Sauran malo. Dan adam bari gaggawa kar da kayo kwaba. Sauran malo. Sauran malo.
Ƙawata.
Na'am ƙawata.
Kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
To ya za a yi? Zaman auren kenan.
Ke daga ya mun gaskiya ko dai an samu rabo ne?
A'a ƙawata bari, ba wani rabo, ni ba na son wani sa ido. Ba rabon komai. Allah dai kawai ya kawo hutu.
Kina so ki ce min tunda kika zo gidan nan ba wani labari?
Wallahi ƙawata babu komai, ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Ai ko akwai kuskure babba. A wannan zamanin kin ga fa zama da mai kuɗi. Idan fa aka ce muku ba ku da ɗa tare da su, mutuwa na giftawa fa kenan.
Kuma fa haka ne ƙawata, gaskiya kin yi babban tunani. To amma yanzu ya kike ganin za a yi? Don Allah ki bani shawara, me mafita?
Mafita ai yana gurinki. Sai ka ce ba wayayyiya ba?
Ƙawata, duk da wayewa na, har ban iya yin wannan tunanin ba kika zo kika yi min wannan tunanin. To ya kamata ki ƙara sani akan hanya. Assalamu alaikum jama'a masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya. Sunana Khadija Abdullahi kamar yadda aka sani, jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Salisu Mai Jamfa kamar yadda kuka sani.
Da farko dai sunana Zulaihat Usman, jaruma a masana'antar Kannywood, wacce kuka fa sani da Hafsat, wato uwar gida a shirinmu mai farin jini Talala.
Muna miƙa jinjina tare da godiya a gare ku bisa ga yadda kuke bibiyan shirye-shiryenmu a koyaushe.
Ku ci gaba da bibiyan wannan shiri namu mai farin jini.
Zai ci gaba da zuwa muku a YouTube channel ɗinmu wato Mai Jamfa TV.
Duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare.
Don haka ku yi subscribe
domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Ba da bayan haka,
masu buƙatar a yi musu tallan kamfani,
hajojinsu
ko masana'antunsu, har da ƙananan masana'antu.
Za ku iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka.
Mun gode.
Sirrin ɗaka ƙyale shi cikin ɗaka. Zauren Malo. Mai saraba ya gudun sassaƙa. Zauren Malo. Saki kowa ka bi ɗagun mai ya duka. Zauren Malo. Allah shi ne ke raba arzika. Zauren Malo. Sannan kuma shi ke yin ɗaukaka. Zauren Malo. In yayi maka ba mai ƙwace maka. Zauren Malo. Rayuwa mutuwa ku sani daga Allah.